Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama. Annabin girma, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin rahama. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Alaihi salatu wassalam. Na gaya muku, wannan annabi Allah ina son sa. Mala'iku suna son sa. Manzannin mala'iku suna son sa. Annabawa suna son sa. Manzannin annabawa suna son sa. Manya-manyan dakarun sabon manzan Allah suna son Annabi Muhammad. Ahlul Baiti dama jininsa ne.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
An gane manya-manyan waliyan Allah, bayan Allah tatattu tsarkakakku, abin da ba su girma ƙaunarsu da Annabi Muhammad. Mu tarkace muna son Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan annabi daga sama soyayya ta faro daga kan Allahu har ta zo kanmu. Ai kaga sai mu ji daɗi mai murna. Allah ya mana rahama, ya mana albarka, ya mana daraja. Yan uwa, wannan ƙasar Albidaya wannan haya na awa 500 da nake faɗa kullum. Ba ana faɗa ba ne dan an yi annabi, a'a. Wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in nemo kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa da aminci ba, sai da ya bamu mai kyauta dan masu kyauta, mai aminci dan amintattu, mai arziki dan masu arziki, mai daraja dan masu daraja, maɗaukaki dan maɗaukaka, alaihi salatu wassalam. To ɗan uwa, ba dole mu gode wa Allah ba yi mana wannan kyautar? So kullum godiyar da muke wa Allah ƙara mana ƙaunar annabi yake. Kuma ya ce da annabi wa amma bi ni'matu rabbika fadis. Ba laifi, kullum na gode zo sai na haska muku. Ba Allah sa ya ce da annabi ka gode mun ba, a'a, faɗin ni'imar da ni Allah ne maka. Mai son ka ya ƙara son ka, mai jin daɗi ƙara jin daɗi, mai hassada ya ma hassada in damƙe shi. Ba an damƙe su ba yanzu ko ba an kama su ba? To duk wanda zai kushe wani abu na shashin annabi, na rantse da zatin Allah da Allah za su yaƙi. Allah ne zai yaƙar. In ko Allah yaƙe ka, kaya asara a duniya, kaya asara a lahira. Kaga annabin nan, na rantse da zatin Allah, na sha gaya muku, sai ka taka doka Allah kai mata fata-fata, Allah ya ƙyale ka. Kuma na faɗa, sallah doka Allah ce, taka ta ake yi, ba taka sallah. Azumi doka Allah ce, sai ka taka dokarsa. Zakka doka Allah ce, sai ka taka shi. An gane, haji doka Allah ne, sai ka taka ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk sai Allah in ka zo babun afuwa duk sai ma afuwa, sai ya gafarta maka. Amma in ka taɓa man mutuncin Annabi Muhammad, duk alaƙa ku da Allah a ranar ba ita. Allah ya daddatse ta, ya yanyanke ta, kayi nan yayi nan, kuma sai ka zo zai damƙe ka. Shi yasa kullum in ka tsinci kanka a kana son annabi, gode wa Allah. Allah sai ya tantance masoyan annabi fa. To in ka ji kana son annabi an tantance ka, to ci gaba da godiya Allah. Ka ji Allah ya ce da annabi, ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Babu kai, bawana ne kai, na halicce ka, na ce a fada ta ba irinka, ban yi kamar ka ba, ban yi daidai da kai ba, ban yi irinka ba, ban ma wani abokin tarayya in ce ga ka ga wani kubi ba ne, kai kadai ne a fada ta, irinka ɗaya ne tak. Ka san dalili? A kyansa shi ɗaya ne, a manzancinsa shi kaɗai ne, a annabtarsa shi kaɗai Allah ya ware, a haskensa Allah ya ce kai haske ne. Duk annabawan na Allah ya ce haske ne sai manzo Allah. Haka ne ko ba wani?
Haka ne?
Haka ne, Allah ƙara lafiya.
To kaji yanda Allah ya ce masa. Allah ya ce yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna. Yuqadu hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san yuqadu a fasara kamar ka ɗau ashana sabuwa kar wanda fankonta ike jin kyassawa.
Na'am. Na'am.
Ka haka kyat ta ce fa shine yuqadu.
La ilaha illallah. Na'am.
Ba haka Allah ce ba?
Na'am.
Allah ne fa ya kwatanta annabin da haka. Ice yuqadu min shajaratin, hasken ka ya kuso ikama ikurnu daga cikin shajaratin Annabi Ibrahim. Lokacin da aka jefa shi a wutan nan, ai annabi ina jikin Annabi Ibrahim.
Sallallahu.
I girgiza jikin annabi, i fita, ije da harshen wutar. Sannan Allah ya daka mata tsawa. To da annabi kan wutan ma ya haka, ai da an samu matsala. Da tun daga lokacin wuta ta daina aiki har tashin alkiyama. Malam annabi, annabin rahama wasa ne. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza hasana. Haka Allah shi da kansa ya gaya annabi, saboda Allah lallashi mutane sai ce kai ma yi irin tawa. Kai kira zuwa hanya ta hanya kuma kai ka lallashe su ma. Bil hikima, da hikima, wa'azin kyakkyawa. Shi sa manzo Allah in yi zauna ina murmushi a fadarsa, in yana biyo kowa girma, na rantse da Allah sai ka ce an fi shi girma. In kuma ka tattara sama da ƙasa duk duniya ka dunkule ta bata kai ushirin annabi Muhammadu ba. Amma yana baka girma sai ka ce ma kai ka fi shi ma. To Allah gafat manzo Allah ne fa.
Gaskiya ne.
Baki yayi aka ya ce ku ban takalma, kan a baya takalman ya tafi a ƙasa. Sai bin sa da takalman akai. Allah gafat ta mala, in wani babban ne zai wannan? Ko zai wannan? Yace Ukasha a ɗauko dokin nan, kan a fito sai ga jaki, ya ce ba an hau jakin, ya hau jaki ta. Sai bin sa akai da dokin. To annabi haka yake shi. Shi ba ruwansa da cewa shi ga matsayinsa sai kaza, a'a. Shi sa kaji ana cewa ya hau, ya yi tafiya a ƙasa, ya hau jaki, ya hau alfadara, ya hau doki, ya hau raƙumi.
Manzon Allah.
Shi duk abin da ya samu kawai sai amfani da shi. Haka ake so rayuwarka ta zama. In ka ce komai sai abin da kake so za ka yi, to ba za ka yi koyi da waccan hanyar ba. An gane? To annabi alaihi salatu wassalam Allah ya gaya masa wannan. Babu kai na ƙirƙire ka, ga matsayin da na baka. Kuma na haɗa sunana da sunanka, sunanka ma na ce ni Allah sunana ne. Sunana na ɗauke shi na danƙa ma na ce sunan na ni Allah kuma sunanka ne. Na ce abin da zan yi wani za ka yi.
Na'am.
Abin da za ka yi wani ni kuma Allah ba zan yi shi ba.
La ilaha illallah.
Da akwai wannan karatun.
Na'am.
Ka san wani karatun aka faɗa. Sai an ma bayani za ka. Allah ya ce za ka ba da aljanna, zan ba da aljanna. Za ka yi rahama, ni ma zan yi rahama. Za ka amintar, zan amintas. In ka ce ka gafarta, ya gafartu. In ka ce kai afuwa, afuwa ta afotu. In aka mutu ka ce a tashi, za a tashi. Idan da rai ka ce a mutu, za a mutu. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce abin da za ka yi ba zan yi ba ya Ahmad. Za ka yi aure, ni ba zan aure ba.
La ilaha illallah.
Kamar ci karatun nan malam. Ya san ba fito da karatun wani sai ce a kaji ya ce abin da. Eh, ce za ka yi aure, ba zan aure ba. Zan baka ya'ya, ni ba zan riki ya'ya ba. Ka ji wannan karatun ba alaƙa. Yasa in aka wani karatu sai ka ji abun ya dam.
Gaskiya ne.
Dan ma dan bayani sai ka ce eh haka. Eh, to haka manzon Allah, Allah yi min wasu irin tagomashai. Duk ya bashi. Kuma na gaya muku dalilin saukar wannan aya, wa amma bi ni'imatu rabbika. Annabi ne aka yi mi'iraji da shi aka dawo da shi. Ya gangaro gida sai Allah ya turo Jibril, Allah ya ce ka zantar da ni'imar da ya maka. Babu kai ya halicce ka.
Na'am.
Ya je ya kai ka inda ba a zuwa ice ka je. Ka shiga inda ba a shiga ka shiga. Ka je ka ga abin da ba a gani shine Allahu ka gan shi. Duk ɓoyan Allah sai da ka tono shi ka gan shi.
Na Muhammad.
Ya rinka yage hijabai da kansa. Sai da ya ce zo ka tadda ni, ka tadda ciya tinkin tsuran zatin Allahu.
Allah ƙara
La ilaha illallah. Ka ji wanda annabi Allah ya masa. Shi kaɗai ne mai idon da ije ga Allah ƙarara. Wani mutum ya ce wai wai annabi bai ga Allah ba, na ce to ku daina shiga hurumin Allah da annabi. Ai da Allah ya ce wa di'ullaha wa di'ur rasula, har ya fi ganin Allah din. Yace duk inda za a yi ku bi ni ku bi annabin nan. Wannan biyayya kai ka santa kuwa? Kuma Allah izo ice A sallah ni Allah za a bautawa, inda za a sani a sallah kai ma ka za a saka.
Dole.
Kana jin wannan sawar ba ta fi ganin ba?
Gaskiya.
Duk motsi a ce sai an faɗe ka, Allah ya ce da kai za a yi tafiya.
Dole.
Me bin mu ibauta mana da kai, ibauta mana da kai, in ba zai saka ba ni ma Allah ba na son ibadar tasa.
Gaskiya ne.
Shi sa duk wani malami, duk tsarkin malami, duk girman malami a duniya bai isa i gano karatun da ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi bai isa ba.
Gaskiya ne. Wane ina wane
In kuma ya isa ya faɗi karatun. Karatun ba Qur'ani da hadisi ba ne, to izo ya ja mana.
gaskiya ne. Babu shi wallahi.
To wannan Allah ya ma wannan ta goma shin algafar ta malam aka ne bai gan shi ba, to ba ce a bi shi ba.
La ilaha illallah.
Na.
Nan ma ka zo ka yana ba ce a sa shi a sallah ba.
Ƙara abun faɗa.
Eh,
Shi.
Na'am, ƙara lafiya.
na sha ga abin da yasa nake yawan gaya muku sallan nan ita ce Allah ya ce bawa ina ce mata sai yayi.
Na. Aka tuga wani. Gaskiya.
Sai ya ce da annabi da kai za mu fita a sallah, ko kai wa fati ka dago na kana nan a duniya.
Na. Gaskiya yawa.
Yanda za a faɗe mu muka ce a faɗe ka.
Haka yake.
Kuma duk alaƙa ta da bawa na an bai bi ka ba, na rantse da zati na a gona ɗan wuta ne.
Gaskiya ne kowa yi.
Kowa ya mu je uwan tafiya.
Haka ne ko baba ne?
Na'am, lafiya.
Haka yake.
Ya ce qul atiqullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin.
Na.
Haka Qur'ani ya ce.
Gaskiya ne.
Qul atiqullah, ka ce abu Allah, war rasula, abi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa in tawallaw, in mutum ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya haji, ya faɗi la ilaha illallah, kun gane ko, ya zo ya zumunci, ya zo bi iyayensa, ya bi haƙƙin makotaka, ya bi haƙƙin ƴan uwa, ya bi haƙƙin abotaka, komai ka biya.
Na. Na. Na.
Sai aka samu abin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka rage wani abu, Allah ya ce kai kafiri ne.
Kowa.
Duk wa'ancan da kai ƙarya kake, ni Allah ban karɓe su ba.
Gaskiya ne.
Sallar taka bata karɓu ba, azumin bai karɓu ba, zakka bata karɓu ba, hajjin bata karɓu ba, la ilaha illallah bata yi ba.
Gaskiya. Na. Gaskiya. Babu.
La ilaha illallah.
Sai me?
Babu.
Babu.
Ba shi kawai ba, to bai karɓa ba.
Na.
Shi sa ce qul ati'ullah war rasula.
Na.
Ku bi ni ku bi annabin nan. Fa in tawalla, in kuka ba da baya ga barin bin annabin nan, fa inna Allah la yuhibbul kafir.
Sallallahu alaihi.
Allah ce ni ba ma na son kafiri. Akan annabi wannan kalmar take.
Na.
In ka ƙi bin annabi, Allah ce ba na son ka, ka zama kafiri.
Kowa.
Sai ka dawo ka bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To mu ba mun gama ba.
Gaskiya ne.
Allah ne yake wa annabi wannan ta ba mu ba ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da za a gaya manzan Allah, Allah ne yake gaya masa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Mutane ba su da fahimtar wani abu. To da Allah, to Allah ya ce na yi da kai.
Gaskiya ne.
A'a.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku duk annabawan nan na Allah ranka ta kaf ba wanda Allah yake mata goma shi akan wannan sai shi.
Na.
Duk Qur'ani ba za ka kama inda Allah ce adi'ullah wa adi'u Ibrahim,
No.
Babu wallahi.
Ah, babu.
adi'ullah wa adi'u Isa, adi'ullah wa adi'u Musa, adi'ullah wa adi'u Nuhu, adi'ullah wa adi'u Jibrilu, adi'ullah wa adi'u Mika'ilu, adi'ullah wa adi'u Israfilu, adi'ullah wa Azra'ilu.
Ina. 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 Ina.
Ka gani?
Na'am Shehu.
Adi'ullah wa adi'u Ka'aba,
Allah ƙara lafiya.
Ina.
adi'ullah wa adi'u Baitul Maqdis, adi'ullah wa adi'u Kursiyu, adi'ullah wa adi'u Sidratul Muntaha,
Ina. Ina. Ina.
Allah ƙara lafiya.
adi'ullah wa adi'u al'arshin Allah.
Ina.
Ka taba ji?
Ina.
Sai annabi Muhammadu. Allah ce adi'ullah wa adi'ur rasula
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah.
Sallallahu
wa man yu'ti rasula faqad ata Allah. Allah ce kai ba muku mai kankan wannan ya ba annabin nan, Allah ce ba shi ibu ba, ni Allah ne ya bi.
Allah ƙara abun faɗa.
La ilaha illallah.
To kuma Qur'ani ne, baka isa kanka aya ba.
Gaskiya ne.
Wane mutum?
To tunda Allah ne yake tattaro daraja da albarka da rahama da aminci da ni'ima izazzaga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
To kai Allah gafa ina ruwanka?
wasallam.
Bi ni'ima ka samu, bi rahama ka samu, bi arziki ka ci arziki ka bashi inda yake.
Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu ne. Wa ba cin arzikin annabi? To kawai mutane su gigita kansu haka kawai. Daga Allah ya ce baka masa sai ku ta wannan ya ce ai ba kaza aka, to ina ruwanka? Ba ruwanka. Ka shiga tsakanin Allah da annabi. Annaba suna lallaba shi.
Gaskiya ne.
Allah ne fa kiran annaba gaba ɗaya tara su, ya tara mala'iku.
Na.
Ya ce da su ku lallaba wannan annaba.
Manzan Manzan Allah.
Ku yi masa biyayya, ku girmama shi, ku ji nauyinsa, ku kiyaye darajarsa.
Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Ni ma Allah girmama shi nake.
Manzan Allah.
Ni Allah biyayya nake masa.
Manzan Allah.
Ni Allah lallashinsa nake yi.
Manzan Allah.
Ni Allah jiji da shi nake yi.
Manzan Allah.
Ɗan shagwaba ɗan fadata ne.
Sallallahu
Ba a taɓa shi in ƙyale, ba a riƙe shi kuma in ƙinta goma shi a kai.
Manzan Allah.
To kai waye kai?
Ya Rasulullahi.
Da Allah magana annabi baka san shi ba, kawai kai ta surutu.
Na'am.
Ka koma buɗe kana cewa ai ana gaya ma abun da ba haka ba.
Wani wa jagora magana.
Wai da an ce wai Allah ya duniya dan annabi sai ga to Allah, to ka ga rashin sanin tauhidi.
Gaskiya ne.
Inda sun san tauhidi, dan an ce Allah ya yi duniya dan kaza, wallahi ba za ka Musa ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To ai duniya da abun da ke cikin ta bata isa Allah ya ƙaru da ita ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ce ga wani bawa na shi na halicce shi, na halicci komai dan shi, kuma ku biyo ta kansa ku samu komai dan shi.
Shi kenan. Manzon Allah.
To me mun ta da hankali yanzu sa kake cewa Ramadan Mubarak, ba haka kake cewa Juma'a
Gaskiya. Babu. Na'am.
Mubarak.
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 Gaskiya ne shi.
To ya fi Juma'a, ya fi Ramadan.
Annabi Muhammad.
To kuma kai shi ba shi da albarka a gunka.
Sallallahu alaihi
Saboda Allah mutane ba san ma wani abun ba. Saboda Allah ka taɓa ji Allah ya ce wa ɗiyo la ɗiyo Ramadan?
Ina.
Ko ka taɓa ji Allah?
Ina.
Gaskiya ne shi.
To ai da irin wannan ake gane girman manzon Allah.
Sallallahu.
In ba wannan ka ba za ka gano girman. Qur'ani za ka ɗauka ka rinka ɗauko aya bayan aya kana siffata ta da annabi yanda Allah ya faɗa.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan bayan nasa kaf da muke cewa Allah ka ba mu albarkar Ramadan, Allah ka ba mu albarkar Juma'a, ga daren Lailatul Qadr mu daga hankali ba, Allah ka ga mai albarka ma ka bashi.
Zau Muhammadu.
Baka san komai ba.
Gaskiya ne. Ya musu jagora.
Na rantsi da zatin Allah, in ka ɗauki watan Ramadan, ka ɗauki ita Juma'a da daren da awoyin nata da komai na wai mai a Juma'a ne?
Na'am. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Tambaya ku ne ba Allah ya ƙara sira ba.
Ƙara lafiya.
Juma'a me a cikinta ne?
Allah ya ƙara lafiya.
Abin da ke cikinta ba abu bakwai ne.
Na'am.
Na'am.
Ka lissafa min.
Na'am.
Na ɗaya Allah ya ce a cikinta ya ƙirƙiri Adam,
Ɗaya,
Ɗaya,
a cikinta ya ci ɗan itace, a cikinta aka saukar da shi duniya, a cikinta aka kashe shi, a cikinta za a tashe shi, a cikinta za a yi hisabi, a cikinta ɗan aljanna za shi, ɗan wuta za shi.
biyu, uku, huɗu, biyar, shida,
La ilaha illallah. Ƙara
bakwai.
Su kenan fa.
abun faɗa. La ilaha illallah.
To kuma sai aka da zamanin Annabi Muhammadu, sai Allah ya kara mata wani maganaɗisu, ya ce zaki daraja saboda annabi, zaki albarka saboda annabi, zaki haske saboda annabi.
Sallallahu alaihi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne ka gaya kowa wannan magana da zan gaya maka.
Gaskiya ne.
Ba wani annabi da Allah ya turo ma ice duk ranar Juma'a, kai ba ma annabin da ya taɓa sallata Juma'a.
Na'am.
Ni na gaya ma wannan magana, inda akwai kace kana fatawa, duk annaban Allah ba ne ya taɓa sallar Juma'a irin wannan da muke.
Na'am.
Na rantse da Allah ba taɓa yin ta a duniya ba.
Na'am.
To kuma haka tsaya ma kana sai annabi aka bai Juma'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi kadai ne Allah ya ce akwai awa. Duk da wai wannan magana da ake cewa Allah ba mu albarkata, ka gane?
Na'am.
Yanzu ba la'asar ba ne?
Na'am.
Na'am.
To zuwa magariba Allah ya ware mutum 70,000 za a shiga aljanna ta hanyar annabi ba hisabi a wannan awoyin na Juma'a.
La ilaha illallah.
Na'am. Samu da.
Ba fa Juma'a ce za ta bayar ba, rana ce.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Annabin ne
Sallallahu.
Sallallahu.
albarkarta, annabin ne darajarta, annabin ne rahamarta, annabin ne amincinta, annabin ne arzikinta, annabin ne albarkata ta da ake faɗa.
Na'am. Na'am. Manzon Allah. Manzon Allah. Na'am Muhammadu.
No Muhammad.
Yanzu ka ajiye mun Juma'a, ka ajiye annabi, wa zan ɗauka?
Na'am
No Muhammad.
Sai ma ka tambaye.
Allah ƙara lafiya.
Allah
Ya Rasulullahi.
Allah ji kan yaya.
Allah mutane sai ka Allah ba mu albarka Juma'a ko daren Juma'a, amma da an magana sai ka ji mutum ya laɓe buɗa kamar munafiki.
Bar jagora ya magana.
To bar da munafiki wa zai wannan maganar?
Gaskiya ne.
Eh, ai ana so ka gano shi annabin ma, ka gano Juma'a shi aka bai ita, shi ya fara sallatar ta a duniya kaf.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sallallahu.
Na'am.
Duk wanda ya ce ma ga annabin da ya taɓa sallar Juma'a in ji ni ka ce ƙarya yake.
Kowai.
Kuma inda akwai ya bani fatawa, in ya ban fatawa ga annabin da ya taɓa sallar Juma'a ba manzon Allah ba, ni kuma ce ƙarya nake yi. Ba haka ba ne hujjas?
Bar jagora.
Na'am.
Ba wanda ya taɓa yi algaba.
Gaskiya ne.
Haka mutane ku zo ku rikida kanku haka kawai, ka tada hankalin kanka ga wannan Allah ya ce ma shine rahama, shine albarka, shine ni'ima.
Karatu ba hujja ba ne.
Ka kasa bin sa wai sai rana ta zo ka rinka Allah ba mu ranar Juma'a, ai a fadal Juma'a wai ce ta komai a duniya a gun Allah wai Juma'a, to ba ita bace, annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
In baka sani ba yau na gaya ma.
Ko daga
Na ƙara abun faɗa.
Allah to shi fa aka kawo maganan ma.
jagoran musu Gaskiya ne.
Annabi yana zaune sai ce mutum 70,000 za su yi ga aljanna ba hisabi, sai shiga gida.
Na'am.
Sahabbai suka kwamba suka ce to wannan mutanen su waye? Mu ne? Ka ji wanda sahabbai suke cewa ko wanda suka mutu ba su yi shirka da Allah ba ne.
Na'am.
Sai annabi ya fito.
Sallallahu.
Ba a taɓa samun annabin da ya wannan magana ba. Wannan hadisin Buhari
Na'am.
Ɗaya,
ce ne ɗaya, Muslim kai komo Riyadu Salihin ma akwai shi.
Ɗaya, biyu, ƙara lafiya.
na ƙara lafiya.
Dan kakka ce kirkiro maka na yi.
Ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Dan Allah dan annabi ka ji mutane su rinƙa kan su hisabi.
Gaskiya ne.
In ba su da karatu su je su tambaye ni, da ma na ce ba mai karatu ba ne.
Allah ƙara
Ni akan annabi to ni fa akan sa ba ni akan ko ba haka ba?
Allah ƙara lafiya.
Eh, ai magana ce guda ɗaya saboda Allah.
Gaskiya ne.
Ka gane da ya fito sai ce me kuke tattauna aka ce Rasulullahi ka ce mutum 70,000 za su yi ga aljanna ba hisabi ba tone tone.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine muke tunani ya Rasulullahi mu ne ko kuma waɗanda ba su shirka da Allah ba ne. Ka san abin da annabi ce?
Na'am.
Ce su ne wanda ba sa canfi, ba sa canfi, ba sa shan magani in cuta ta same su.
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji wasu mutane malam da cuta ta same kawai ka ta ci in za ka mutu
Na'am. La ilaha illallah.
ko ba za ka yi inna taɗayyar na bikum.
Na'am.
Haka mutanen Annabi Musa Isa suka ce mu cikin Yasin, suka ce mu mun taɗayyar na bikum, muna canfi da ku. Ɗayyar ɗin ba na tsuntsu ba ne, canfi.
Na'am.
Ka san canfi ko baka san canfi ba? Kawai abu ya samu ku ce ai tun da wani izo gun wallahi mutum da ma ya shigo gari ake ta samun masifa. Haka suka ce da annabi Isa, tun da aka aiko ka muke samun matsala. Hakan mutanen suka ce. Sai ce inna taɗayyar na bikum, camfin kuna gare ku. Suka ce da Isa wallahi in baka bari ba sai mun jefe ka da duwatsu, za mu samu ta jifanka. Cikin surati Yasin, ba magana ta zan yi ba.
Allah ƙara sutura.
Ka gane?
Na'am.
Annabi sai ya faɗi wannan.
Na'am.
Sabon hankalin sai ya tashi. In cuta ta same ka ba magani, ka ji wani abu wanda yan aljannan ka riƙe.
Na'am. La ilaha illallah.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sannan duk abin da ya same ka daga sarki Allahu ne, ba camfin wane ne ko wane ne ko wance ne, ba wannan, kawai Allah ne ya ɗora mun ne magani.
Na'am.
To maganin kuma sai aka ce kakkai.
Allah ƙara sutura.
Ha.
Su ne ba sa magani, ba a yi musu magani, ba sa ruƙuya, ba a yi musu ruƙuya.
Na'am.
In wani abu ya same ka a cewa a karanta ma kaza kaza a riƙe, ba za su yi ba.
Na'am.
Na'am.
Su kuma in ya same su ba za a yi musu ba.
Na'am.
Na'am.
Ka ji ba su ban mutanen sabai ka ce Rasulullah cutacce in ta dira sai an samu magani. Sai ce ai da mutane uku. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sai ce da sabai ai da ku.
Kafa.
Yace badda masoyana na haƙiƙa.
Na'am. Amu.
To ƴan uwa ku ci badda masoyana na haƙiƙa, in ji annabi Muhammadu.
Na'am.
To kai malam, annabi ya ce wa'yancan su sai sun yi wancan harkar za a ba su aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kai sai ce in dai ka nemi so na haƙiƙa, kai camfinka, kai maganinka, kai ruƙuyarka, za ka shiga aljanna.
La ilaha illallah. Zan Nabi Muhammad.
To kuma ala gaba ta malam
An gama.
An gama.
a ɓagas
An gama.
Gaskiya ne.
badda masoyana.
Na'am.
Haka annabi ya ce badda masoyansa.
Gaske.
To dan Allah dan annabi wannan bai ishe ka ba.
Na'am.
Ce na biyu ice badda masoyan jikokina da ‘ya'yana.
Biyu.
Na'am.
Duk mai son gidan annabi Muhammad ike son ahal baiti
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
to ba shi a wannan.
Gaskiya ne.
Allah saka.
Kawai aljanna zai tafi kai tsaye.
Na'am.
Na'am.
To dan Allah dan annabi ‘yan uwa ba za mu zama masu wannan ba.
Dole.
Annabi yana baka gwalagwalan rahama, gwalagwalan albarka, gwalagwalan daraja. Allah fa shi da ya annabi dunkulan annabi, dunkulan annabi rahama ne, dunkulansa albarka ne, dunkulansa daraja ne, dunkulansa aminci ne, dunkulansa ɗaukaka ce,
Na'am. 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 Sallallahu. Sallallahu.
Sallallahu Sallallahu.
dunkulansa haske ne. Daga jiki Allah yake bi kowa. Duk wani wanda ya samu wani abu a gun annabi Muhammad ya samu ta jikinsa Allah ya baka.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya kuwa.
To kuma Allah ba dole mu tsaya mu nutsu ba, mu ta godiya ga Allah.
Na'am.
Allah ya mana ta goma shi, ya girmama mu saboda manzo Allah, ya mana alfarma saboda manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah fa sa ice da annabi Muhammad ice duk al'umman baya in suka saɓan ba su isa su tunkaran ni da su in gafarta musu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sai dai ka je gun annabin wannan zamanin ka ce Annabi Ibrahim wallahi jiya da daddare ne aka laɓe aka yi abubuwa mara kyau, ko aka yi sata, ko aka laɓe da wata aka yi ‘yan abubuwa, kuma shi Allah yana kallo na Ibrahim na riga na yi, kuma ni ba zan iya tararsa in ce mun afuwa ba, girman sa ya fi ƙarfin in tare shi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ya Ibrahim a roƙan mun Allah. Sai ya faka tona kanka a gun wannan annabin.
Na'am.
Amma shi annabi Muhammad sai Allah ya ce mun yage wannan hijabin, al'umma ka samu alfarmarka, al'umma ka su samu darajarka, ka taimaki al'ummarka.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na'am. Gaskiya ne.
Bai taimake mu ba?
Ya
Wallahi
Akwai taimakon da ya fi wannan?
babu.
Ya je fadar Allah, Allah ya ce mun ɗauke wannan saboda kai su saɓan a daren ko da ranan.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Mm.
ko da yamma
Na'am.
Ke.
su tunkaran ni Allah, duk girman laifin in sun zo guna zan gafarta musu
Gaske.
Ƙara abu fata.
saboda kai.
Nan Muhammadu.
Bai ma ba?
Ya mana komai.
To kai me ake so kai? Haka yake ba a rubuce ba.
Na'am.
To wannan Allah ya masa wannan, ya mana saboda annabi.
Sallallahu alaihi
To kai ko ba a ce ma annabi kaza ba ne, ai ka san manzo Allah ya maka abin da zai ma.
wasallam.
Duk wani sutura da rufin asiri annabi ya yi maka.
Ya yi mana komai.
Na'am.
Duk wata dafawa da taimako da albarka da arziki annabi duk ya ba mu.
Gaske.
Duk mai cin arziki a gun Allah, na rantse da Allah ko annabi ne mursali baya cin arziki sai ta arzikin annabi Muhammad.
Mun gode alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Baya cin arziki shi mala'ikan da aka kirkira duk girmansa a fada Allah sai dan daraja arzikin annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani mala'ika muƙarrabin Allah baya cin arzikin kansa da kansa sai dai arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bare mu farar hula,
Gaskiya ne.
Mun gode.
Allah ya taimake mu mun fito al'umma mai tsada.
Gaskiya ne.
Ai shi annabin shine mai tsadar, mu kuma sai ta shafe mu.
Mm. Shi kenan.
Ka ji ba?
Na'am.
To da Allah ƴan uwa a kullun shi isa muke shimfiɗa da wannan kalmomi.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala wannan duk ni'imar annabi wa ita duk karanta annabi ba ya iya faɗa. Na taɓa gaya muku Allah Jibrilu kansa ya ce ya Rasulallah, wallahi a ƙasa ba a san ka ba, a sama ne ake yayin ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Saka
Nabi Muhammad.
Duk abin nan da ake annabi a ƙasa ai ba tunda kaga a ƙasa wani zai fito har igano annabi yana da laifi a nan duniya wadda mutane ba san kansu ba, ba san darajar kansu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me za ka ban in faɗi inda annabi taka da na je Madina?
Na'am. Ƙara maimaita ta.
Kana ji ko?
Na'am.
Ƙara maimaitawa.
Billahi lazi takalmi sai na riƙe shi a hannu. Kawai so nake inda annabi ya taka in dace in taka.
Gaskiya ne.
Na san in na taka na fi kowa.
Gaskiya ne.
A ce dai kai ai nan da ka taka annabi ya taka, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Da na shiga dutsen Hira inda annabi ya shige wallahi sai na ji kamar an ɗaukan asana aljanna.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka san dalili? Inda i shige ya halwa cikin dutsen na shiga.
Na'am.
Inda ya zauna na zauna a gun.
Gaskiya.
Inda ya ɗora goshi na ɗora goshi, na sumbanci gun, na siɗa na tsotsa na siɗa na tsotsa na siɗa na tsotsa.
Na'am.
Ga malam.
Allah duka maimaita ta.
Na ji daɗi, na ji albarka, na ji rahama, sai na ji komai an ɗauke mun.
Gaskiya.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
To malam baka samu annabi ba kai asara ba.
Gaskiya ne.
Allah ya yarda.
Ba karama ba.
Yanzu wannan gun ka ce daidai yake da kowane gu?
Ina. Ina.
Ko daidai yake da kowane gu?
Ina.
To mutane su rinka fahimtar wani abu.
Gaskiya ne.
Kullum an ce wannan abu ne da ya sha manza Allah, girma ne da abin, daraja ne da abin, ɗaukaka ne da abin, haske ne da abin, amintaccen gu ne.
Na'am. Gaskiya.
Yasa ƴan uwa yanzu a ƙarshe muna magana akan sallah.
Na'am. Gaskiya ne.
Sallan nan da na gaya nake muke bayani akan ta. Wallahi al'azim. An gane?
Na'am.
Ba wani annabi da Allah isa kan raga masalla kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ba dokokin sallar su na taɓa gaya muku akwai annabin da in ya miƙe tsaye i kabbara i karanta abin da aka bashi a littafinsa, na rantse da Allah in yi ruku'i baya ɗagowa, sujada yake.
Na'am. La ilaha
Ai duk mun gani a rubuce a littafin su.
illallah. Ta yi ce.
Haka suke sallar su fa.
Na'am.
Mu ko annabi izo da tsare-tsare izuba abubuwa a sallar kala kala tun daga kan tsarki annabi rinka zuba wani abu.
Na'am.
Ba wata al'umma a baya da ta taɓa ɗauka wai za ta yi sallah wai ta yi istijmari. Wata al'umma ce suka san wani istijmari ka ɗau dutse wai ka ɗanɗane, sai a zamanin annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu.
Kawai ice Anas ban duwatsu guda uku, ya ɗauko mabi ɗaya sai ya ɗauko kashin dilo.
Mm.
Ka san kashin dilo? Kashin raƙumi shine kashin dilo, kashin raƙumi.
Na'am.
Sai ya ɗauko na ukun kashin dilo, annabi ya karɓa iya ice najasa ne baya tsarkake najasa.
Na'am.
Ya jefar da shi, ɗauko dutse dan annabi ya koya mana yanda za mu.
Na'am.
Ba ka ba ne?
Na'am.
Ka ji bayan da ake yi. To al'umman ba ban san istimari ba.
Gaskiya ne shi.
To Allah ya ba mu gwalagwalai saboda annabi da Allah ya nuna mai yanda ake sallah, ya nuna mai yanda tsarki yake. Sai annabi ya ce to abin da za al'umma in an zo tsarki a kiyaye tsarki a nan sallah take. Na taɓa gaya muku in fa farjinka in dai ma faɗa a zakarinka idan ya miƙe ka zo za ka yi alwala ta asuba ba za ta yi ba.
Na'am shi. Na'am.
Na'am.
Sai dai ka zuba ma ruwan sanyi sai ya langaɓe ka zauna sai ka ji tsarin ya to. To karkula.
Na'am.
Ka ganan ita ce sallaka, ita ce kuma burin azabar kabari. Rashin wanke wannan abun dama da kaji to wallahi fitsari ne.
Gaskiya ne shi.
To haka ne ai yana kwanciya ne in yi sace ka gane sai fitsarin ya to daga ƙofar farjinka izo izuba.
Na'am.
To idan izuba in kana da ruwa kama gun ka wanke ko ka ɗebi ruwa ka jabga.
Na'am. Na'am.
Sannan ka tsuguna ka karkaɗe farjinka, ka tatso ka wanke, sannan ka zo ka yi tsarki. To kaga wannan tsarkin, na rantse da Allah shine sallaka.
Gaskiya ne.
An gane? Ko kuma kana sallah ka tsaya cak sai ka ji zi.
Allah ƙara.
Kaga wannan zi din?
Na'am.
Ka tsaye sallar.
Allah
Kan ma ka sake ka wani abu.
Na'am.
Shi Allah ya ga zuciyarka, ya ga zi din.
Allah ƙara.
Ka gane? Fitsarin ya sauko ko mazi ya sauko ko wadi ya sauko ko mani ya dawo.
Gaske.
To zo ka gani da ka matso sai ga ya kyallaro haka.
Allah ya yarda.
Fitsarin haka zai ma.
Na'am.
Ta kama sakarka. Ka gane?
Na'am.
To kama ka wanke.
Na'am.
Ko ma ka je kai. Annabi aka bai sirrin wannan.
Na'am.
Shi sa duk al'ummar da bata yi tsarki ba bata iya sallah ba.
Gaskiya ne.
Sai ka yi tsarki ya karɓa, alwala tana ke shiga.
Sallallahu.
Sai alwala ta shiga sallah take karɓuwa.
Sallallahu.
To asalin abun tsarki.
Na'am.
To annabi aka bai wannan.
Sallallahu.
Ya tankaɗe itace irere mana yanda za a yi shi. To ƴan uwa, haka wannan sallar take.
Na'am.
Annabi shi aka bai itankaɗe ta ireraye ta itace ta.
Na'am.
Sallan annabawa biyar aka ɗauka aka bai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Amin.
Sai mun gama zan gaya muku annabin ɗaya bayan ɗaya, annabawan biyar.
Ya wuce.
An gane?
Faɗa.
To mun yi bayani akan faƙara umma ta yasara.
Min al-Qur'an.
To muka ce za mu tashi, dama na faɗa a jiya. Wani ma yake tambaya ta, ai dan mutum bai san fassarar Fatiha ba ko sura ba, kuma na ce annabi ne ya faɗa, ni ma ɗan sako ne.
Gaskiya ne, ka ci
Annabi ya ce ballik ani walau aya. To ni ma isarwa ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba ni na kirkiro na faɗa ba, ma'aiki ne ya faɗa.
Na'am.
Ni ba ruwa na ai.
Ka isar da sako.
A to ba faɗa nake ba ne.
Na'am.
A gani, saboda haka annabi ne ya faɗa, wajibi in zaka zo gaban Allah kai sallah duk abin da zaka yi ka san me kake ga Allah.
Gaskiya ne.
In baka san abin da kake ga Allah ba, to yan faɗa abin da kake yi. Me yasa aka ce ka nemi sanin? Ai sa aka ce ka nemi sanin.
Na'am.
In baka nemi sanin ba, sallar ibadar za ta yiwu?
Ina.
To ƴan uwa, wannan shine. Saboda haka wajibi ne mutum ya san abu guda uku.
Na'am.
A faƙara umma ta yassara min alqur'ani. Na farko an taƙara alfatihatul kitabi wa surata murattilan bi ghairi lahanin wala fasadin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wanda zai tsaya gaban Allah ya karanta yi sallah raka'a biyu ta asuba ko raka'a huɗu ta azhur ko raka'a huɗu ta la'asar ko raka'a uku ta magariba ko raka'a uku ta insha'i, in yi ce alhamdulillahi rabbil alamin bai san kalmar ba, sallarsa ba ta ba. Shine ka'idan magana. Sai ka iya fassara Fatiha da surar da zaka dora akai.
Na'am.
Wannan shine iki a rubuce.
Mm.
Liman ne kai ko kai kaɗai za ka yi sallaka, mace ce ko namiji, in dai an balaga sai an nemi waye Allah, yaya Allah yake so, menene Allah baya so.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi sa ka ji na ce maka idan baka san wannan ba, farko da muka yi magana akan neman ilimi, Allah ya ce ka sanni kafin ka bauta min.
Na'am. Mm.
Jiya muka yi magana tauhidi, yanda tsarin ma shi Allah ma ka san shi ma da hujja ma.
Na'am.
Da wani an ce waye Allah bai sani ba.
Gaskiya ne shi.
Bai sani ba.
Gaskiya ne.
Sai mun zo kan sunayen Allah.
Gaskiya ne.
Ka ji yaya Allahu ike tun ba la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya la ilaha illallah take tun ba Allahu.
Allah ya yarda.
Ka san karatun sai an buɗa ma shi.
Gaskiya ne.
Sannan Allah ya riƙe sunayensa sai alƙaharu, aljabbaru, almutakabbiru. Wa'anne fa riƙa daga wane sai wane, Allah ba gaba ɗaya riƙe daban-daban yi sa su. Kowanne sai ya sufa da ya ce ni ne wane.
Na'am.
To dan ka sani. In kai mai kaza ne to fa ka kula. Yawwa, ko ba haka ba?
Na'am.
To na biyu na ce mutum idan ya tashi zai in yi wa'ancan ya karanta Fatiha da sura, ya karanta murattilan warattilil qur'ana tartila.
Na'am.
Allah ce inna sanulqi alayka qawlan inna nashi'atal layl hiya waqa'an inna laka fin nahari.
Sabila. Wa Sab'an tawila.
Kana ta kare. Shi sa wajibi ne ka tsaya ka nutsu. Shi harka ta addini ba jahilci ba uzuri ne a gun Allah ba. Ka ce baka sani ba, Allah zaka ce baka sani ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya aiko ma da Annabi Muhammadu, ga Alqur'ani, ya ne baka sani ba, ga hadisi, me zaka ce da Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu hujja.
In dai ka balaga tun daga shekara 18 za a buɗe ma fayil ɗin ibada har zuwa shekarun da za ka yi. Ka sani wajibi ka je kai.
Gaskiya ne.
In mace ce wajibi ne ka biya mata, ka koya mata.
Mm.
Na sha mun yi karatun a baya, ba kawai ka auri mace ka daddakume ta ka sa mata jaraba, wallahi ka je ka nemo abinci kana huci, ba nan ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan daban ice.
Gaskiya ne.
Ta ba dole kai wannan.
Ka tafi.
Wancan inda ka san zaka ci abinci haka Allah ice, haka annabi ice ka koya mata ibada.
Ƙara lafiya.
Baka ba ne?
Na'am.
Ka auri mace baka bata abinci ba, waye kai?
Na'am.
Rashin abu uku yana sa a kashe aure.
Gaskiya ne.
Na farko rashin abinci.
Ɗaya.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Rashin ɗa namiji.
Biyu.
An gane?
Na'am.
Ko ba ku gane?
Lafiya.
In ba ku gane ba ni sai fito muku da karatu. An gane ko? To rashin ɗa namiji.
Na'am.
Ka gane?
Biyu. Na'am.
Sannan tafiya. Ka tafi ka batta dogon lokaci. Wata da watanni iyayenka da na sai a kashe auren ko a je gun alƙali ya mata auren gaiba kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai aurenta a jingine auren ka gu ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka inda ka san za ka yi wa'incan, to wajibi ne ka sanya ibadar ta take. Tun daga tsarki, alwala, sallah, mazi, wadi, mani, haila, nifasi, duk ka sani, istikhala in ta same ta.
Na'am.
Duk ka koya mata ɗaya bayan ɗaya don kar ta je gaban Allah da abu kaca-kaca, kai ka je kana takama naka yi kyau. Allah sa ce tattara nakan ku tattara nasan ku bashi, ku bata.
Na'am.
Ku ɗauko nata kaca-kacan nan duk jini kaca-kaca, Allah ce ku bashi.
Wai.
Ba amana muka bashi bai ci mana amana. Allah ce da kai za mu husuma yau. In baka amana ka bata mana, sai Allah ce ku tafi ku hau siraɗi kai kallo wutacen nan guda bakwai la ba ka tsira ba. In ma za ka canja ka canja. Shi sa duk yanzu mutane sun koma duniya kawai. Duniya kawai.
Gaskiya ne.
Ba haka ba, a kula da lahira.
Gaskiya ne.
Duniya sai ka gama tarawa sai ta ɗaga ka sama. Sai ta zame ta ga wace irin faɗuwa za ka yi. Ka kula da can ko nan ɗin ka sani kawai. To ba za ka yi kanka hisabi ba?
Dole.
Duk waɗanda suke a baya ba sun yi haka ba?
Gaskiya ne.
Ya ka ga rayuwarsu ta koma? Wani ta ƙasƙanta, wani ta yi kyau.
Gaskiya ne.
Wanda ta yi kyau shine annabi ya ce kakkamanta abu da guda biyu.
Na'am.
Duk rayuwar da za kakkamanta abu guda biyu.
Gaskiya ne.
Al-mautu wal bila.
Gaskiya.
Kakkamanta da mutuwa, kakkamanta da tsufanka. Kaga biyun nan ka kiyaye su.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
In Allah bai kashe ka ba za ka tsufa.
Na'am.
To wayannan biyun ka kula, kai musulmi ka kiyaye. Kuma ran da aka ce ka mutu duk duniya an gatanka ne, a daji za ka kwana.
Gaskiya ne Shehu.
Daji nan za a je a tona a rabu da kai, a dawo gida wata awa 3 an dafa shinkafa da duka.
Allah ƙara sutura.
Ƙara lafiya.
Wallahi ana ce ana wallahi ai ya fi awa 2 da mutuwa.
Allah ƙara sutura. Gaskiya ne Shehu.
Ba haka ake ba?
Gaskiya ne.
To iwa kanka hisabi, na rantse da Allah annabi ya ce alaihi salatu wassalam ya je makabartar baqi'a, iga wani kabari yana kyalli yana sheki yana kyalli yana sheki ya tartar, ya ga wanda yake cikin kabarin nan an ɗora shi akan wata irin darduma, ita tana kyalli, shi mamacin yana kyalli, kabarin yana kyalli, an samu wasu irin satellite.
Na'am.
Na'am.
Annabi iga ɗau a cikin kabari fa, iga ga kayayyaki nan an kawo masa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kayayyaki, in nace kayayyaki, kayan alatu, wato irin kayan su ruman, su tufa, su inibi.
Na'am.
Na'am.
Yana ci ba ruwansa da shi, bai san ma ya mutu ba, ashe ya mutu.
La ilaha illallah. Allah ƙara sutura.
To daula kenan.
Gaskiya ne.
Annabi sai gaba sai ga wani kabari yana hayaki na ciki baki wulik,
Subhanallah.
Inna lillahi.
ana caccaka ma wata irin mashi, kafarsa ta farfashe.
Subhanallah.
Annabi ice to Jibril wai wannan? Yace ya Rasulullah, wannan baya kiyaye tsarki, baya kiyaye alwala. Kuma Allah ce wannan ko fitsari je yi faffalla tsamman nan da nan kawai da su ya tsuguna kuma ya dama jiki kuma ya je gaban Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib.
Na'am.
Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai mai tsarki. Shi wannan kullum haka yake wa Allah.
Na'am.
Kaji. Ice Jibril wancan fa, ya ce wannan shine mai kyautata tsarki, ya kyautata alwala. Allah ina son wannan. Da farko sai ya ce ice da mu ya Rasulullah, a fara gyara makabari har tashin alkiyama haka zai zauna, ba zai san ma alkiyama ba sai ranar ta zo.
La ilaha illallah.
To kaji. Shi sa wajibi sallan nan da ake cewa kai ai ba ai ita sallah wajibi musulmi yayi.
Na'am.
To ba yin ba gyaranta, ba gyaranta ba iliminta, sanin dokokinta, ai ba yin ta da lokaci aka ta masallaci ba haka ba ne.
Gaskiya ne Shehu. Gaskiya. Gaskiya ne Shehu.
Me dokokin cikinta, me Allah ya ce kai, me ya ce ka kai.
Gaskiya ne.
Ai dama ita ce sallah ai. Ma dan ka je kamar aitan nasa fa'alta, na ga mutane suna yi ka aikata, to ai baka da sallah.
Gaskiya ne.
Na'am.
Sai dole dole abin da baka so shi sa aka ce to wajibi ka san wannan.
Na'am.
Sannan An ta'alama bima qara'ata, ka rinka sanin abin da duk ka karanta a sallah. Ko sa ka ce subhana rabbiyal a'la, ka san me kace da Allah. Subhana rabbiyal azim, ka sani. Subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, ka sani.
Na'am.
Kai ba musulmi ba ne?
Gaskiya.
Ba kuɗi kake nema ba?
Na'am.
In ka nemi kuɗi wallahi baka ɗinka riga, baka cin abinci da nama, ba ka sallah ka take.
Na'am.
Ka nemi gyaranta ta zama mai kyau, ka sa mata kaya kyawawa.
Na'am.
Kuma za mu zo na ce muku tana da ido, za ka ji idon sallah.
Na'am.
Tana da hannu, za ka ji hannun sallah. Tana da baki, za ka ji maganar sallah. Tana da gwiwa, za ka ji gwiwar sallah. Tana da ƙafa ta tafiya, ta fi kama tafiya. Tunda ita ƙafarta kana gama sai ta bugun Allah.
Na'am.
Kai ko a nan za ka yi ta yawon ka. Kaga ta fi ka ƙafa mai kyau. To kaga wajibi ne kenan musulmi ya tsaya tantance. Na uku, an gane?
Na'am.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce an taƙara'a bil waqarin wa tafahumil ma'ana. In ka zo karatun ka yi a nitse.
Na'am.
Yanzu ga mutum ya zo sallah, alhamdulillah ya kana abu bali an kullu Allahu akbar. To na zaka? Haka ake yi ba.
Gaskiya ne shi.
To ala gafarta malam. An ce ka yi bil waqarin da nutsuwa, waɗi ma ni na tufi arkanin salatu fadilatu.
Na'am.
Nutsuwa a rukunan sallah farilla ne. In ka saki nutsuwa baka da sallah. To mutum ba gano farilla da sunna da misabi ne? Wannan fa ba kuma farilla fa aka ce abin da ba shi ya rusa sauran.
Gaskiya ne.
To ka zo gaban Allah kana yi mata cikin kurciya.
Allah ya ƙara
Ko a rinka wa ‘yan faki ba yawa sai lada. Wani lada ba ki da yawa sai bari. Ai sunanta kenan, ‘yan faki ba yawa sai bari.
Gaskiya ne.
Ai bari ne a cikinta. Wanne ya zo da sallar alƙur'ani, wanne ya zo da ƙur'ani annabi Muhammad, wanda ya tsara da za a yi ta annabi Muhammad, wanda ya ba da umarnin annabi Allah ne.
Na'am. Sallallahu Sallallahu
To kaga magana ta ƙare.
Na'am.
To sai ka zamo kai ɗan uwa ka ji abun nan uku ka kiyaye a sallah.
Gaskiya ne.
To mun ji faƙara umma ta yasar, dama an yi bayanin su a baya, ɗan tsinkayo muka yi.
Na'am.
To idan aka yi karatun Fatiha aka yi sura sai me za a yi? Sai ruku'i. To Allah ce a yi ruku'i a Ƙur'ani ko bai ce ba? Ya ce.
Na'am.
Me ya faɗa akan ruku'i? Allah ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktimul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Haka Allahu ya ce a Qur'ani.
Na'am.
Warka'u ma'ar ku lankwasa wannan gaɓoɓin da Allah ya maka, ya sa notuna, ya ma ƙugu, ya sa wani irin noti a ƙugunka, Allah ya ɗaura shi, duk jikinka zai narke bar da ƙashin tsatso.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi ƙasa ma wallahi bata isa ta ci shi ba.
La ilaha illallah.
Annabi ice ta nan ake ɗora mutum in ya mutu, ma'ana nan ne zai buɗe haka ya haka, haka zai nan ɗaya nan ɗaya, kaji suna ɗan taɓa ka ji.
Na'am. Allah ya
Ka taɓa ka ji ko? To ƙofofi ne da shi haka. Annabi Muhammad ya ce ƙasa ba ta cinsa, duk ƙarfin ƙasa ta ci komai a jikin gaban da wannan ƙashin tsatso ɗin.
Sallallahu alaihi
Shi ne a janabi zambi.
Na'am.
Ƙashin tsatso, eh, sunansa kenan.
Na'am.
An gane? In yi haka ran alƙiyama sai ya buɗe haka. Allah zai ruwa na mani sai ya ɗisa a ciki ɗis, sai ka tsoro ta ciki, ka rinka fitowa ta ciki fa za ka fito.
La ilaha
Busar fa da ake cewa in Allah ya ce ai busa sau ɗaya kai busar ruwan mani Allah yake adadin bayinsa kaf adadin ɗigon mani.
La ilaha
Ba dole ka ji tsoron Allah ba.
Na'am.
Wallahi ta nan zai tsoro da kai Allah.
La ilaha illallah.
Sai ka tsoro kamar shuka, kaga shuka?
Na'am.
Ai haka take ta ɗan tsoro ko?
Na'am.
To haka wannan kashin sai ya buɗe, sai ka tsoro, sai can Allah ya zuba maka cinyoyinka inda ƙasa ta cinye i dawo, tsokar ta dawo, ƙashin ya dawo, ɓargon ya dawo, ruwan ya dawo, jinin ya dawo, majinar ta dawo.
Na'am. La ilaha illallah.
Duk ta biyo ƙasa sai ka ji kawai ana cike ka ta ƙasa.
Na'am.
Nan kuma gashi ka fara tsorowa da kanka iya nan.
Na'am.
Can kuma Allah yana tsoro ka, ina sarrafa ƙasar da ta ci ka tana dawo da kai.
Na'am.
Ba dole a ji tsoronsa ba.
Na'am.
Duk wanda ka ji ba tsoron Allah ai mahaukaci ne.
Na'am.
Ajo ai Allah mala baka ji tsoron, to tsoron wa zaka ji? Shi kaɗai zai iya ma wannan abu. Ba haka ba ne?
Na'am.
Ko fa in yi ruwan manin wannan yana tsorowa, kai ma tsorowa kake.
La ilaha illallah.
Ba wai sai ka fara ba wancan, a'a, duk gaba ɗaya gaba ɗaya za a zama.
La ilaha illallah.
Ka ji dalili.
Haka can kafa, duk Allah ya zuba ma komai. To sannan fa can sai nan, sai ɗan turo nan, sai ka ga iya wannan kan naka kawai, sai kai haka, kai haka, kai haka, ka ga ba sama sai rana, kai haka, ka ga ba ƙasa sai wata ƙasa da ake ce mata alƙiyama, tsayuwa. To ita ƙasar ba a taɓa saɓan Allah a kanta ba, kuma in gumi ya isa a gun bata isa ita ƙasar ba, ƙasa ta dinariya ce, amma fa bala'i ce, musifa ce, hauce.
La ilaha illallah. Na'am. Subhanallah.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
In gumin ka idira iyanan iyanan zai tsaya, ba iskar da za ta kaɗa don ta tsotsar da shi. Wani guminsa iya idansa, wani iya nan gwiwa, wani iya nan. In ma kaga ana bulbul, to mutum ne a gun. Kuma wallahi gumin tafasashe ne kamar darma. A dole mutum ya tanadi ba?
Gaskiya.
Ba kai kanka wanne ya halice ka ya ce ka kula, ka kula za ka zo gona. To kai in kana da hankali ba dole ma ka canja wasu abubuwan ba. Ai ba kai tsaye kawai ake tafiya gun Allah sa su kai shikenan, a'a. Ka tsaya, ita alkiyama ai za mu zo kanta, ba mu zo ba ne.
Na'am.
Za ka ji tsare-tsarenta da kalolinta da wane ne inta da sauransu.
Allah ta ka bugi ce.
Haka take ba, ba a taɓa saɓan Allah a kanta ba.
Na'am. La ilaha.
Wani mutum bai taɓa ganinta a duniya ba, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ije fadar Allah sai gona abu a dunkule yana kyalli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rabbi, me wannan? Ice alkiyama kenan.
La ilaha illallah.
Sai aka ko da yake bai kamata in bayan nan ba, sai an zo gun nan.
Allah ƙara lafiya. Amin.
Kalan wasu mutane suna cewa annabi bai san alkiyama ba. To sai mun zo gun zaka ni da Allah yake warware ta inuna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba zan faɗe ta ba.
Annabi Muhammad ɗauka tafi.
Ƙara lafiya.
Ba wani sirri da Allah yake da shi wanda bai tona wa annabi shi ya gan shi ba.
Gaskiya babu wani.
Gaskiya ne babu.
Ko menene shi?
Babu.
Babu shi.
To
Gaskiya ne.
ka ji dalili.
Na'am.
To kaga ƴan uwa, wannan annabi yake ma wannan tagomashi. Ai Allah yake ma wannan tagomashi, yake manzo Allah. Ai kaga yaya?
Na'am.
Ba shi za mu riƙe ba? In baka riƙe zaka tsira? To Allah ya ce warka umma arraki'ina.
Na'am. Na'am.
An gane? Kuma na gaya muku. Ruku'in nan Allah ya sa ma gaba 365. Shine adadin gaɓoɓin jikinka. Kowane gaba Allah ya sa noti ya ɗaure. In kaga ta taɓu rungun ne igoce, sai a ce ya wani ya goce. Sai an jawo shi, shi mai ɗorin ya jawo jinin, ya jawo ruwan, in ya ɗan faɗa sai kit sai ya koma.
Ƙara lafiya.
Sai ya koma.
Na'am.
Ka fahimci wannan ai. To ka ji bai da ake amfa. Idan karyewa gun yayi, ai ɓargon gun ne yake rabuwa da wajen.
Na'am.
Sai i karye. To sai fa an nemo shi. Shi yasa in mutum ya tsufa ya karye da wuya ɗoro. Ɓargon ba zama yake ai.
Na'am.
Ya fita daga gun i wani gun. Shi yasa sai a ɗora, sai a ce wallahi ɗori uku aka yi ma har yanzu bai ɗoru ba.
Na'am.
Ai shi yasa in babba ya goce to a haƙuri ake. Sai dai ai ta magani, yau ice baya da lafiya, haka za a tafi. Saboda abin ya riga ya bar gun. In ka ce sai ka dawo da shi wajen, to matsala za a samu. Sai ka je ka ɗauko min wata cutar kuma daban sabuwa ta fito. Garin gyara nan wallahi haka ake ai. Ba kwa zuwa asibiti kuna kallo.
Gaskiya ne.
Kuna zuwa asibiti kuna kallon marasa lafiya, ka je ka daga ganin aya.
Gaskiya ne.
Ka gani? Ka ga mutum an ma ɗori biyar, a karya gun a ɗora, ikuma ikuma karyawa, haka ba ke masa. Allah ka tsare mu.
Amin.
Amin.
To ka ji dalili. To Allah subhanahu wataala bai ma gaba dan ka je ka saba Allah ba.
Na'am.
Bai ma gaɓoɓi dan ka je ka cuci ɗan uwanka musulmi ba.
Na'am.
Allah bai tsara ma gaba dan ka je kai wasa wanda ba addini ne ba manzon Allah ne izo ma da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ya ma gaɓoɓi dan ka bauta masa.
Na'am.
Ya ma gaɓoɓi dan ka yi ma ibada. Ka sani kai musulmi ɗan musulma ko ke musulma ɗan musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya yi muku abubuwan nan ne don ku bi shi ku ji nauyinsa, bai ba ku gaɓoɓi don ku je kawai ku rinka wani abu da shi ba.
Gaskiya.
Na'am.
Shi yasa Allah ce warka'u ku sunkuya, warka'u ku karere gaɓoɓin, warka'u ku rankwafa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk fasararsa ce malam.
Na'am.
Ka gane? Warka'u, in an ce ku yi ruku'i, ruku'i ai larabci ne.
Na'am.
Ka gane? In na ce warka'u ku yi ruku'i, to ai larabci ne.
Na'am.
Sai dai an gane abin da ake nufi haka.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To da Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi tare da masu yi. Shi sa ake son sallah a jama'a ko ku bi ne.
Na'am.
Tun mun yi bayanin ta a baya. Ake so ku ɗan haɗu ku bi ma ku yi, daga bi jam'i ta fara.
Na'am.
Ko ku biyar ko ku uku, wanne fi yawa ya fi yawan lada.
Na'am.
An gane? Ko matarka ce ne da yake ki alwala. In yara ne da kai matasa sun balaga, tashi ku yi alwala mai sallah. Za ku samu ladan jam'i, gidan kuma zai albarka.
Na'am.
Duk wata sallah ta duniya ta farilla ta fi kyau a masallaci, ta fi kyau a ƙofar gida, ta fi kyau tare da iyali. Duk wata nafila ta duniya kaf badda nafila biyu
Na'am.
ta fi kyau a cikin gida.
Na'am.
Badda idi babba, badda idi karama.
Da. Na'am.
Ta fi kai a ɗaki da ka je masallaci kai kwari kai a cikin gidanka. Duk wannan nafilin da ake ta kwakwazon su kai shine ka'idar karatu. Kuma shi zo a rubuce, ka je masallaci ka yi sallah ta farilla ya fi kai a gida.
Na'am.
Kai nafila a cikin gida, annabi ya ce kar ku ɗau gidanku kabari mana, ku rinka sallah a ciki ta nafila. Illa makatubatin, sai wacce aka wajabta maka.
Na'am.
Ka gane? Amma in dai sallar nan yanzu ba na so in faɗa ne.
Allah ƙara lafiya.
To, an gama ma? An gane? To za mu ɗora.
Na'am.
Warka'u nan za mu tashi.
Baraki. Na'am.
An gane?
Na'am.
To kaga a nan ƴan uwa akwai abubuwa na nafulful iri-iri da ya kamata mu fito da al'umma shi wanda sun sani a ƙara.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Na'am. Ka faɗa ka ƙara.
Allah ka ban mu da Annabi Muhammadu. In ka ban mu da Annabi Rama ba rikicin, ba taɓarɓarewar, an gane, ba rintsin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Babu.
To kana da Annabi, me ya kai ka taɓarɓarewa?
Na'am.
Ni salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Fatan alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
الحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.